Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar cafke wasu gungun matasa wayanda suka bankawa gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wuta a jihar Kano a ranar da aka gudanar da zaɓe, wato ranar 18 ga watan 3 shekarar 2023. Sun da yi hakan ne lokacin da aka bayyana Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, ɗan jam'iyyar nan ta NNPP mai alamar kayan marmari, wato dai ya ci zaɓe a jihar Kano, wanda wasu da yawa suka ɗauki wannan asalin murna. Hakan ne yasa suka afka ofishin Rarara ɗin guda biyu da ke Zoo Road da ma gidansa da yake zaune da iyalansa, suka farwa gidan, suka kwashe kayayyakin da ke gidan da sunan ganima, wanda hakan ce ta sa daga bisani suka banka wuta akan wasu motoci da kuma gidan baki ɗaya bayan sun kwashi abin da za su kwasa, wanda hakan ta sa rundunar 'yan sandan jihar Kano ba ta yi wata wata ba ta kawo ɗauki, inda ta yi habzi da wasu da yawa daga cikin matasan da suka aiwatar da hakan, wanda wasunsu da yawa daga ciki 'yan unguwar Sheka ne da kuma unguwar wato Hausawa da ke birnin jihar Kano, wanda a tattaunawar da aka yi da su suka bayyana hakan. Za mu samu wannan hira da aka yi na kama su da aka yi da kuma kowa da abin da ya sata da kuma dalilin da ya sa ya saci wannan abu da kuma yadda suke kiran wannan al'amari da sunan ganima. Hakika wannan al'amari ya kasanta kuma ya munana matuka, da yadda siyasa ta koma da gaba kuma ta koma da wani irin ɗabi'u da za a iya cewa ta koma ta ɗan hali, ta yadda wasu suke fakewa da murnar siyasa suna cin zarafin wasu kuma suna sa wasu suna asarar dukiyoyinsu. Ga dai bidiyon da aka wallafa kai tsaye kan waɗannan ɓata gari da aka cafke.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, wato ranar 20 ga watan 3 na wannan shekara ta 2023, bayan an sanar da sakamakon zaɓe wato na ɗan takarar gwamna a nan jihar Kano, daga nan ne wato waɗansu suka fito suna ta celebration, wato suna nuna irin murnar su kenan, wanda kuma waɗansu sai suka fake da wannan murna da waɗannan mutane suka fito suna yi a tituna, wato suka fito da yunkurin yi wa mutane barna da kuma sata a faɗin jihar Kano, wanda a wannan rana misalin ƙarfe 2 mun samu kiraye-kiraye akan cewa wasu 'yan daba barayi sun fake a cikin masu zanga-zangan nan, sun je gidan wato Dauda Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Rarara, wanda yake unguwar Zoo Road. Suka je gidansa suka sa wuta, sannan kuma suka shiga suka fasa suka kwashi kayayyakin gidan. Haka zalika sun je ofisoshinsa da ke kan Zoo Road guda biyu, nan ma suka saci waɗannan kayayyaki. Ba ma iya ofis ɗinsa ba, sannan suka je wato suka ƙara gaba suka shiga wasu shaguna na mutane, suka yi ta fasa shagunan su ne musu sata. Haka zalika kuma muka ƙara samun wani kiran akan cewa akwai ofishi na jam'iyyar APC da ke unguwar Hotoro, shi ma can wasu 'yan daba sun je wato suna fasawa, sun fara sace-sace a ofisin. Wannan ce ta sa shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda wato ya tura dakaru na 'yan sanda akan cewa lalle a yi sauri, aka kira 'yan fire service domin kashe wannan wuta da kuma yunkurin wato a kama waɗanda suka yi, wanda a lokacin nan aka fita, da aka fita aka fara bibiya, aka kashe wutan a gidan shi Rarara din, sannan kuma duk inda suka sa wuta a shagunan wato aka kashe ta, sannan kuma aka kai ga nasarar kama waɗansu da kuke gani ga su nan, wato mutane 29. A mutane 20 a cikinsu da ɗaya an kama su ne wato daga rahotanni da muka samu da kuma kaiwa ɗauki na gaggawa a cikin wannan gidan da kuma shagunan. Sannan kuma mutane saura guda takwas an kama su ne wato su kuma a yunkurinsu sun je bayan sun ɗebo kayayyaki a ofis na jam'iyya wato na APC da ke Hotoro. A ga su ne kuna ganin su, a waɗannan da kuke gani su ne waɗanda muka kama su. Mun kama wasu da kayayyaki da dama, wato kayayyaki kamar ga su nan, su kyamara ne a ofis ɗin da suka sato, babura ne da suka sato a cikin gida, duk da yake cewa a gidan ba sun sa wasu motocin wuta, sun ƙone wasu motocin. Ga su nan da AC ne da freezer ne, ga su nan da kayayyaki daban-daban, ƙofofi ne, wunduna, duk wani abu ne da zai ciru haka aka sa ƙarafuna wato aka ciccire su aka ɓaɓɓata. Wannan kayan da kuke gani a saman motar nan su ne kayan jam'iyya da suka je suka samu ƙarafan suka kwaso su a wannan akori kuran, wanda a cikin ikon Allah suka yi kuma sa'a aka yi aron gama da 'yan sanda. To ga su dai Za mu kira wasu daga cikinsu domin ku ji wato irin abubuwan da suke. A kai, taso mai sungoye da kannan, taso, taso, taso da sauri ka zo nan. Yo sauri. To, ba mu labari, me sunanka? Da ƙarfi, da ƙarfi mana. Shekarunka nawa? A ina kake da zama?
Hausawa Sabon Titi.
Na?
Hausawa Sabon Titi.
To, kai da me aka kama ka farko?
Da mashin aka kama.
To, ba mu labari, aka yi mashin ne ya zo wurinka. Gaskiya za ka gaya mana.
Wallahi gaskiya ba zan koya, wasu ne suka taho wucewa da shi, yara, na karɓe a hannunsu. Muka karɓe, ma ni kaɗai ba ne, mu uku ne.
A ina ka samu?
A gidan Rarara suka ce sun ɗauko shi.
Na menene?
Na ganima ne sa.
Eh?
Na ganima ne sa.
Dariya ma kake? Wace irin ganima to?
Haka dai suka ce na ganima ne, amma ni kaina.
To, kai wace irin ganima ka fuskanta?
Gaskiya dai sata ne za a ci kawai. Sai dai wannan ya fi ƙarfin ganima.
To, kai za ganin ka me bambancin sata da ganima?
Gaskiya ba su da bambanci, kawai ɓarayi za a ci.
A to, ai ka ce ganima ne, me bambancin sata da ganima?
Bambanci kaɗan ne, wancan ganima sai dai yaƙi aka yi aka ce, da dai a ce yaƙi aka yi shi ne za mu ce ganima, amma wannan ba yaƙi aka yi ba, ta murna aka yi sai aka fito da sata.
Kuma da ka ce ganima.
Sorry sir.
Kai na ƙarshen tanga ba ta so kuma.
Okay sir.
Taso da sauri. Yawwa, me sunanka?
Abubakar.
Shekarunka nawa?
17.
Na?
17.
A ina kake da zama?
Hausa Ɗan Fulani.
To, kai ga kama dai da ankare. Me ya faru aka kawo ka Bompai?
Wallahi kyamara ce.
Eh?
Da ana fashe-fashen gidan Rarara. Na wajen ofis ɗinsa. Na tsince ta a layin gidan na Bandi.
Kyamara?
Eh.
Wace irin kyamara ce?
Ta bidiyo ce.
To, ka san ma ta bidiyo ce. To, ya kai ta zo hannunka?
Wallahi ana cikin yin gudun an ci so 'yan sanda sun yi ciki cishi da suka yo na tsince ta.
To, ya kai aka haɗu da 'yan sanda?
Eh, tun a can.
To, kai ma taso, kai taso, wancan mai farar riga ya taso, gashi nan na ga sun koyar da kai yake, taso kai mana bayani da me aka kama ka. Suna?
Umar Abdullahi.
Na?
Umar Abdullahi.
Shekaru?
Shekara ta 21.
A ina kake da zama?
Hausa Inki.
Na?
Hausa Inki.
To, me kai aka kawo ka nan?
AC ce.
Na?
AC.
AC ce ta yi me?
Eh, da na karɓa hannun wasu yara.
Na?
Da na karɓa hannun wasu yara.
A ina ka samu AC?
AC a gidan Rarara suka ɗauko ta.
Waye ba su?
Ɗaukowa suka yi.
Akwai wata nadama da wani abin da kake?
Na?
Akwai wata nadama? To, kai ma taso, je ka. Yo sauri. A me sunanka?
Ahmad Adamu.
Na?
Ahmad Adamu.
Shekaru?
18.
Unguwa?
Unguwa Uku.
To, ga ka a Bompai, me kai?
Safaya taya muka ɗauka.
A ina?
Ofis ɗin jam'iyya na APC a kan na kan Hotoro.
Safiya me?
Safaya taya.
To, me ya kai ku gurin?
Wallahi wucewa muka je yi.
Sai kuka ga me?
Sai muka ga ana yi washe garin mu.
Ana me?
Ran Talata. Ana ɗiban kaya ba ma mutane a wajen.
Eh. To, da kuka ɗauki tayar, me za ku da ita?
Mu siyarwa za a yi.
Sayarwa za a yi. Da me kake sha?
Ni ba na shan komai.
To kuma alhamdulillah, kusan waɗannan da kuke gani ba fa alamun su ma kana gani ba wai alamu sun yi kama da wata 'yan jam'iyya ba ne. Su da ma irin waɗannan da kuke gani yawancin su barayi ne. So suke su ga an yi wani irin taro na mutane yadda za su fito wato su yi wani aika aika. Mafi yawanci da ba dai ku ga irin kayan da aka ga su nan, kaya daban-daban. Kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, yanzu haka suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda ga kayayyakin da mun fara nemo su muna dawowa da su. Kuma alhamdulillah al'umma sun ba mu rahotanni da dama. Za mu ci gaba da bibiya don ganin cewa duk abin da aka sata din abin yi ƙoƙari iya ganin cewa an dawo da su da kuma da zarar an kammala bincike a kansu za a kurma da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.